Ya bashi balarabiyar sarauta, ya bashi bagabashiyar sarauta.
Masu kallonmu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum muna tare da Dr. Nasir Wada Khalil, wanda ba sai na yi dogon tarifin dakta ba, sananne ne a wannan bigiran, ko kuma a ce ita waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, in ji 'yan magana. Dakta, kamar yadda gari ya ɗauka, yau kuma Gombe ta kai mu.
Gaskiya.
To, mun samu labari cewa takarda mai albarka wacce take kunshe da baikon sarautar Walin Gabas wacce aka ba Alhaji Lawal Baffa Ahmad, duk da cewa ba a busa aka kada
To ai Ai bara an ce a ido ake tsawariya, bara na tsare ka.
aka raya ba.
Ai sarauta an ayyana ta ta tafi.
To.
Ba ta buƙatar wanka.
Na'am.
Idan sarki yanzu ya ce ma wani ya naɗa ka wani, ko an maka ko ba a zo wannan gaɓar ba, ba a buƙata ba abin nan. Saboda haka shi kamar yadda ka faɗa, takarda ta zo, ai ba takarda ce kaɗai ba, har godiya an je an yi. Saboda haka kaga duk wannan zancen wankan sarauta da wasu suke cewa, ko a ce bikin naɗi, wannan duk mustahabi ne.
To amma meye wajibin?
Ayyanawar ita ce. Ko sarki za a naɗa, ayyana shi ake. Kowaye ayyanawa ce.
To dakta, ba ba mu misali a irin wannan.
Duk sauran wannan Shine na gaya ma yanzu misali
A ce an ayyana ba tare da an yi wanka ba, kuma a ce ta zama.
A to, gaya min sarkin da aka taɓa zuwa aka bashi sandan girma bai je a sarki ba.
To haka ne.
Ai idan yau aka ce ma kai ne sarki, to shikenan, magana ta ƙare.
Na'am.
In dai an ayyana ka, magana ta ƙare. Eh.
Masha Allah. To dakta, kamar yadda muka ji wannan ɗan gajeren tambihi akan cewa ita sarauta ayyanawa ce. Ma damar mai martaba ya riga ya ayyana maka, to ta zauna ko kafin a ce an yi wankan.
Ko ba takarda. Ai duk abin da sarki yayi ya gudana ko ba takarda.
Ikon Allah.
Sarki ne ba. Ai kamar tuɓewa ce. Ai ita kaɗai ake da bakin aka faɗa shi ke.
Ba sai an
A'a, ayyanawa ce.
Ba sai alƙalami ya rawa bisa takarda ba.
Haba haba. Ai duk dokar da take fada ma ba rubutacciya ba ce. Ka gani?
Ikon Allah. Walin Gabas da kuma Lawal Garkuwa. Dakta, me za ka fara cewa akai? Sarautar biyu ce, wali kuma na gabas. Kowanne muna buƙatar tarihi.
Yawwa. To alhamdulillah. Da farko wannan man munna. Kuma muna godiya ga mai martaba sarkin Gombe. Duk sarautar da ta fito daga Larabci, in dai daga Larabci sarauta ta fita, to za ka ganta cewar ba a bawa kowane irin mutum sai wanda yake yana da alaƙa da ilimi, yana da alaƙa da dattako. Duk balarabiyar sarauta haka ake mata. Kuma a jerin sarautu za ka gansu a sama suke. Kowace masarauta tana da irin nata. Akwai masu ɗanɗan, su ne na 'ya'yan sarki, a sama suke. Akwai amma dai waɗannan waziri ko ta 'ya'yan sarki ce ko ba ta 'ya'yan sarki ba ce, a sama take. Wali ma za ka gansu da mutawalli duk haka suke.
Maɗaukakiyar sarauta.
Maɗaukaka ne. Sannan kuma ana ba wa mutane ne masu ilimi. Shine wato a taƙaice yanda za ka gane wali take.
To yanzu to kamar yadda muka ji wannan, dakta,
Na'am.
Daga cikin ayyukan kowace sarauta tana da nata aiki.
Kamar wali, menene aikin wali?
To, ita ba du sarauta ce take da wani ayyanannen aiki ba, saboda in ka kalli yawan sarautun ba zai yiwu a ce kowacce tana da shi ba, amma duk hakimi wakilin sarki.
To.
Ɗaya kenan. Sannan ita kamar yadda na gaya ma, ai Balarabiya ce ta masu ilimi ce. Su ne suke gaya wa sarki abin da Allah ya ce. Yanzu kaga Abdurrahman Sarkin Kotso a waƙar da yawa walin Kano yake cewa yadda Ƙur'ani ya faɗa haka wali za ya faɗa. A yanda wali ya faɗa sarki ya yarda ai.
To.
Ka gani? So da haka wata waƙa gagara ƙarya sadauki.
Yadda Kur'ani ya faɗa
haka wali zai faɗa.
Kuma yadda
A yanda wali ya faɗa sarki ya yarda ai.
shi. To.
To kaga ma'ana abu ne na masu ilimi. To yanzu zamani ya zo da zaka ga wato komai ana kwaikwayon yanda yake a asalinsa. A ga mutum misali kakan dangin malamai ne ko abin nan, sai a bashi irin wannan sarautar. Yawwa, ko dangin jarumai ne sai a bashi irin Yawwa.
wannan sarauta.
Shi yasa ake riƙe tarihin har yanzu.
Ikon Allah.
Kaga wannan Wali Abubakar kenan nake jin. A Kano an yi Wali Suleimanu shine na farko, an yi Wali Bashir, an yi Wali Abubakar. To an yi wali kamar guda wajen biyar yanzu da ake ciki a Kano misali. To amma da ɗin lokacin da ake yin ta ba a yin waziri, saboda duk aikin da waziri zai yi wali zai yi ta. Kuma masarautu da yawa suna wali, kuma duk inda suke yin ta tana da abin nan. Kaga mu Kano, a Zaria sun riga mu fara ta.
Fara wali.
Yawwa. Sannan zaka ga a Katsina ma akwai ta, akwai su a gurare daban-daban. Sarauta ce da take wato fitacciya.
Kuma mai alaƙa da ilimi.
Mai alaƙa da ilimi. Ai akwai babban malami a Zaria, Umaru Baki.
Tabbas an yi haka.
Sannan shi kansa Wali Sule da aka yi a Kano, ai babban malami ne.
Duk inda dai ka ganta ko ka ji ta.
Shi ya haɗa Shehu Ibrahim da Bayero.
To fa.
Ƙudubin zamaninsa a lokacin shi ya haɗa su. Ka san kuwa karansa ya kai tsaiko
Tsaiko.
a tafiya ta malanta da abin nan. To kuma duk inda ka ji an ba da ita dama haka take. To amma wannan walin mai goyo ce.
Yawwa, to ai nan nake so a zo.
Yawwa, sai aka ce walin gabas. To tambayar da zan ma ni yanzu shine, gabas ɗin da muke kalla mi sallah ake nufi ko wacce?
To dakta, ai kai za ka yi uwa ka yi makarbiya. Kai tambayar kuma kai Na baka gari.
To ka bani gari To gabas da Sokoto.
To.
Gabas da Sokoto ake nufi. Amma ka sani gabas da Sokoto ita ce gabas dai da ake tafiya a haji.
Eh, ita ce.
In ka san ka ce gabas misali, musamman in ka shiga kamar irin su Nijar abin nan, in aka ce wani za ni gabas ko a nan, to mutum za shi maka kenan.
Haka ne.
To amma waɗannan ƙasashen ai a gabaci suke da Sokoto.
Wato haka.
Shi yasa za ka ji ana yi wa yanzu a sarkin Kano ana yi masa wani kiɗa, kiɗan sara, wanda in dai ka ji wannan kiɗan sarki ne. Kuma in dai ana wannan kiɗa, abin da yasa ake ce ma kiɗan sara, duk inda aka ratsa sai an tafi, in dai ba ikon Allah ba. Ai za ka ji ana ƙyauren gabas, tufaniyar gabas.
To.
Ko? To kaga ai gabas ɗin shine na gaya ma, gabas ne da Sokoto. Ai an fahimta. To shine aka ce walin gabas. To idan ka ɗauki Gombe, a ina take?
Gabas take da Sokoto.
Ko a tsarin da Bature ya je da gwamnati ta yanka Six geopolitical zones, ai North Eastern
region a nan Gombe take.
Ka gani? Saboda haka ya dace da sunan a gadansa, dan jikan limamai ne. Ya dace da sunan a inda aka yi masa sarauta.
To dakta, ina kafin mu zo wajen ƙoƙarin tantance a nasabar shi Alhaji Lawal Baffa Ahmad.
Ai fitacciya ce.
Eh, mu
Sai dai mu bayyana, ba abin da za mu tantance.
Mu bayyana wa masu kallon mu. Alhaji Lawal Baffa Ahmad an fi sanin shi da suna Lawal Garkuwa.
Ƙwarai kuwa.
Gashi kuma an mai sarautar Walin Gabas.
Na'am.
Da mi dakta zai iya cewa?
Da farko za mu yi wa Sarkin Gombe godiya. Sarki na za mu yi mar godiya. Allah ya ji kan magabata. Shi kuma za mu yi mara addu'a. Allah ya fishe shi kunyar sarki.
To amin.
Wannan shine a taƙaice abin da sarki ya mana, mun gode. Madalla. Allah ya ƙara haske. Saboda babban abin sha'awa a wannan sarauta shine shi mijin sarauta shine na farko a Gombe.
A ita sarautar Walin Gabas ita ce yanzu aka fara ta?
Eh. Eh, shine na farko wanda aka yi wa.
To lallai wannan shi yasa na ji kai addu'a kace Allah fishe shi kunyar sarki.
Shi Eh.
To na sai
Saboda ya bashi balarabiyar sarauta. Ya bashi bagabashiyar sarauta. Ka gane? Sannan shi ne na farko a riƙon wannan sarautar.
Ya ɗora masa ɗan
Ai dole mu yi ma fatan Allah ya fishe shi kunyar sarki.
Nauye-nauyen da yawa.
A
Ga ta balarabiyar sarauta.
Ƙwarai kuwa.
Wacce kamar yadda kamar bayani madaukakiya ce a duk inda.
Ƙwarai kuwa, ga ta gaba gabashi.
Ga ta bagabashiyar sarauta.
Yawwa.
Sannan kuma ga ta ta farko.
Ta farko. Ka san duk abin da ya zo na farko yana da daraja.
Yana da daraja.
Saboda haka mun gode.
To muna wa sabon hakimi addu'a Ubangiji ya fishe shi kunyar sarki.
Allah ya fishe shi kunyar sarki.
Allah ya fishe shi kunyar sarki.
Amin. Amin.
Bayanai suna korawa kuma na tabbatar dakta mutane suna fa'idantuwa.
Alhamdulillah.
Eh, to kamar dai yadda muka sani, muna tattaunawa ne akan sarautar Alhaji Lawal Baffa Ahmad a matsayin Walin Gabas na Gombe, wanda aka fi sani da Lawal Garkuwa. A dakta.
Na'am.
Jama'ar ka suna kallon ka.
Na'am.
Za kuma so su ji wannan muhimmiyar sarauta ta wali wacce ka gama yi mana filla-fillan bayani akan ta. Aka ɗauka aka ba Alhaji Lawal Baffa Ahmad, wanda aka fi sani da Lawal Garkuwa. Za mu so mu ji wannan bawan Allah shi wane ne wanda mai martaba ya karrama shi da irin wannan karamci?
To in dai kai zancen faruwar Gombe, to za su fito a ciki. Domin shi tsatson Liman Muhammad Duwa ne.
To.
Shi kuma Liman Muhammad Duwa, tun daga lokacin da aka kafa Gombe su suka ci gaba da harkar limanci har tsawon zamani. Domin sun kwashe sama da ƙarni guda suna yin.
Dakta, menene ƙarni? Ka san fa masu kallon ka a wannan zamani
To ko ba su kai ƙarni ba dai, ai sun kwashe wajen ƙarni suna yi.
Ina so ka bayyana wa masu kallon ka menene ƙarni.
Yawwa. To ƙarni shekara 100 ita ce ƙarni.
To dan ka san masu kallon ka da damar su.
Shekara 100 ita ce ƙarni.
Yawa.
To daga nan ya fito, shi ne tsatsansu. To kaga shi kakansa Garkuwar Suleiman, ai shi ma ya yi garkuwa a Akko. Saboda haka ɗansa kuma ya zo ya yi ta a Gombe, shi ne a wannan Baffa Ahmad. Saboda haka ma'ana dama can suna tare da masarauta, shugabanni ne, malamai ne, saraki ne.
Na'am. Lokaci ya koro. Masu kallon mu, muna muku fata alkhairi. Da wannan kuma muke muku sallama, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.